Assalamu alaikum warahmatullahi abokan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafin mu mai suna Namijin Zuma. Inda muka tsaya a littafi na 23 idan ban manta ba, yanda za mu tashi a littafi na 24. Kar a manta a danna mana subscribe a kuma danna mana like. Ci gaban labarin. Idanuwa Nabila ta zuba masa, kallonsa take yi, kalamansa na bata mamaki, shi kansa mamaki yake bata. Ta tunasar da yake ƙarami a towel ta shiga yi, kamar ba ita ta nesa ba, yake mata waɗannan 'yan iskan kalaman. "Kana da tsaurin ido," Nabila ta faɗi tana ɗauke idanuwanta a kansa. Murmushi Aizat ya yi ya ce, "Tsaurin idon me na yi, mommy?" Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Ba ka ji me kake faɗi ba? At the end kuma ka ce mommy. Ka daina ce min mommy saboda ba mominka nake, ba mominka ka ɗauke ni ba. Ai ba ke kika haifen ba. Na san me kike nufi, uwar son girma. Look mommy, ki fa rainata kika yi. Ina tunasar da ke ba wai ke kika haifen ba. Ban sha nonon ki ba da ina baby, ina da hurumin na aure ki kuma na aure ki. Alhamdulillahi, yanzu duk bayan daɗin nan na jikinki nawa ne. Komai nawa ne, mommy. So dan na ce miki mommy is normal." Cewar Aizat ya yi maganar yana kallon ta from her legs zuwa saman manyan nonuwanta. "Na ce kar ka ƙara ce min mommy, ban so, tunda ni ba momin ka ba ce. Mara kunyan banza kawai." Nabila ta faɗi cikin ƙosawa da shi duka, gabaki ɗaya haushi ma ya fara bata zuwa yanzu, ta gaji da iskancinsa. Iskancinsa na ta ƙara rawaita. Ciza lips ɗinsa ya yi na ƙasa, ya haɗiye yawu, still idanunsa na kanta. Shi fa kaf kalamanta ba sa ɓata masa rai. Yanzu ai ya riga ya gama da ita. "Ki kwantar da hankalinki, very soon zan daina ce miki mommy. Yanzu ma idan na saba ne, ai momin ba wai na ke kika haifan ba, kawai momin da nake cewa na sabo ne. Amma da zarar na sa gindina a gindinki, na taɓo mahaifarki, shikenan zan daina ce miki mommy. In kika ƙara in kira ki Nabila mai ramin daɗi, dan na san dole ki daɗi." Wani mugun kallo Nabila ta ɗago ta watsa masa. Ya fi kowa a duniya iya kiran sunanta na Nabila. Two times ta taɓa ji ya kira sunanta ta duniya a duniya da yau da ranar da ya fara furta mata kalmar soyayya. "Kai ko kunya baka ji kake min waɗannan kalaman na rashin tarbiyya? Ni fa na rene ka a banza, na baka 10 years, ko ba komai ai ya ci a ce ka girmama ni." Aizat ya ƙure shi da ido. Ya haɗa rai a duniya nan ya tsani ta ce masa yaro. "Ko 100 years kika bani ba yaro bane, ba abin da ya dame ni. Na dai aure ki, so ni ne saman ki ba ke ce sama na ba. Kuma wallahi sai na hau gindin ki na samu rana muga ta girma. Ai your age is just a number. Ki bani dama in sa gindina a gindinki a gwada girman mu gani who is the boss." Taɗa baki Nabila ta yi haɗe da yatsinar fuska ta ce, "Sai dai ka sa a gaban matarka ba ni ba, wallahi gabana ya fi ƙarfinka har abada. Sai dai ka gama ka gaji da aurenka na yaudara ka sake ni." Cikin tsiwa ta yi maganar, daman ita ba baya ba gun tsiwa da masifa, amma ba ta kai Aizat ba, sai dai shi tashi masifar ba ta tasiri a kanta. "Are you sure gabanki ya fi ƙarfina?" Aizat ya faɗi yayin da kalamanta ke ɓata masa rai suna tsuya masa ƙirji. Ba ƙaramin dukansa kalaman nata suke yi ba. "Nabila, ni sa'ar ka ce?" Nabila ta faɗi cikin isa da karsashi. Murmushi Aizat ya yi ya girgiza kai ya ce, "Zaki nadama." Yana faɗar hakan ya wuce gaba, ta biyo shi a baya. Tana faɗin, "Ko kai ka yi nadama ba?" Aizat ya kuma murmushi ya juyo ya kalle ta, still yana tafiya. "Tom na ji, yanzu mu je hotel ɗin ne sai mu ga wa zai yi nadama a cikin ni da ke." Nabila ta amshi da, "Sai dai kai da matarka. Na gaya maka, zan sake gaya maka. Jikina ya fi ƙarfin ka wallahi." Aizat ya kuma murmushi ya yi mishi idanuwa ya buɗe, still yana tafiya, kalamanta na bugunsa ya bugu. Ya kula dai yau sai maganar matarsa take yi, bai san me yasa ba. Shi dai ya san ba son shi take yi ba. Bai ce komai ba saboda bai so ya ƙara jan magana. Yana gaba tana bin sa a baya suka shiga zaga asibitin yana motsa ƙafa. Duk tafiya ɗaya biyu sai ya juya ya kalle ta. Kawai sai ya yi murmushi, ita kam ko kallonsa ba ta yi. Kawai tafiya take yi kanta ƙasa. Suka yi zagayen 30 minutes ba mai ce ma kowa uff. Daidai suka iso ta bayan asibiti, ba yawan wucewar mutanen gurin. Aizat ya ja ya tsaya, ganin ya tsaya ita ma ta tsaya.
Mu tafi mana, ta faɗi tana tsare gida. Ba zan iya ba gaskiya, ina son na sha nono. Ya faɗi yana matso ta sosai. Ta ja da baya, ta juya za ta koma da baya. Wallahi in kika koma inda mutane suke ba ruwana, zan biyo ki har can in tuɓe ki zindir, wallahi in taɓa inda nake so har na kawo da ke. Jin abin da ya ce kuma ta san aikatawa kaɗan ne cikin aikinsa. Ta juya tana facing ɗinsa, kasancewar yamma ce tuni ma mutane ɗaiɗai da ke zirga-zirga. Ba na son iskanci, cewar Nabila da ta yi magana tana haɗa rai. Tana so ta bar gurin, tana tsoro kuma. Ni ina so, cewar Aizat da yake haɗiyar yawu ya matso ta, gashi ba halin tunano abubuwan da suka kasance tsakaninta da shi a falon asibiti, ko a mafarki ba ta fatan hakan ya sake faruwa. Bata ankara ba ta ji ya riƙo mata hannu, nan take dukkaninsu suka ji wani irin baƙon yanayi ya ziyarce su. Nabila sai da numfashin ta lumshe idanuwa ta buɗe, ya ƙara riƙo hannunta sosai cikin nashi saboda tana ƙoƙarin ƙwacewa. Nan take hannunsa da na hannunta suka haɗu jikin juna sosai, soft and soft, wani irin ɗumi mai ratsa jijiyoyin jiki ya ƙara ratsa sa. A karo na biyu Aizat ya ƙara haɗiyar yawu. Hannunta na da mugun ɗumi. Zax ya taɓa gaya masa duk mace mai ɗumin hannu to gindinta ma zai yi mugun ɗumi da daɗi. Sannan suna da dauriya da juriyar gwatso. A yi ta cinsu ba sa gajiya. Ina son ki, ya faɗi da wani irin sound mai mugun laushi da gaɗi, sam bai ma san ya faɗi ba. After some minutes ya numfasa, still ƙwalla na zirya kuncinsa, ƙwallar so da ƙauna wadda ba a san sadda take zubewa. Baya son ƙwallar tasa ta tsaya saboda a zatonsa in yayi ƙwalla zai ji sassaucin abin da yake ji na jarabar sonta. Ban taɓa son wata halitta kamar ke ba a duniyar nan, Mommy. Nan take hawaye suka ziraro cikin kunnensa. Zafin sanki da ke zuciyata ba zan iya misalta da zafin da nake ji a ba. Ba san lalle ke ki so ni ba, wallahi tallahi zan iya ba da komi nawa a kanki. Son ki ko da zan koma rayuwa a kan bola in dai za ki kasance da ni har abada. Ban san me yasa ba, kawai ni dai Ubangiji ya jarabce ni da ƙaunarki. Abin da nake ji a kanki ya wuce so, ƙaunarki nake yi. So na gushewa amma kuma ƙauna ba ta gushewa. Tunda ya fara maganganun bai numfasa ba har ya kai ƙarshe, sam bai san ya iya kalama haka ba sai a kanta. Zuciyarsa zuwa saman leɓɓansa a bayyane abin da yake faɗa. Still sai ƙwalla yake zubarwa daga fararen idanuwansa. Nabila ta kasa ɗauke idanuwanta a kanta wanda ta zuba masa ido tun da ya fara magana har ya gama. Nan take ta ji zuciyarta ta raunana, bugunta ya yi doubles a lokaci guda. Ta lumshe idanuwanta da ke ƙoƙarin zub da hawaye. Ƙwalla cikin hanzari ta haɗiye ta maida. Aizat da ke ta ƙwalla ya tsure ta da kyawawan face ɗinsa da idanuwansa farare da suka fara canza launi. Ina masifar sanki bisa azabar sanki, Mommy. Ina miki zazzaƙar ƙauna tun fil azal. Ya faɗi without control kamar ana tsangwalan shi. To me yasa kake kuka? Muryarta ta fara dasashewa saboda baƙon yanayi da bata san na meye ba da ya mamaye kaf ilahirin zuciyarta. Murmushi mai tattare da ƙwalla Aizat ya yi kana ya ce, baki san me nake ji ba akan ki, Mommy. Kin dai ga ciwon nan na hannuna ko? Ya ƙara shi yana nuna mata hannun da ke nannaɗe da bandeji. Ta kalla ta dawo ta kalle sa ba tare da ta ce komai ba. Aizat ya ci gaba da magana yayin da ƙwalla ya tsagaitawa da zirya. Lokuta da dama zafinsa na hana ni bacci. In ya fara min zafi har zuciyata nake ji tana min suya da raɗaɗi. Zafin da nake ji a kan hannun nawa bai kai raɗaɗin zafin da nake ji a kan sanki ba. Tamkar a saka allura a cikin kogi a fiddo, ai kin ga ba za a rage komi a cikin ruwa ba. Ta ce eh. Aizat ya ci gaba, tamkar hakan nake ji. Ba zan iya kwatanta ƙaunar da zafin komi ba a duniyar nan, Mommy. Ki dinga raga min, wallahi Allah ne ya jarabce ni da sanki, ba ni na sawa kaina ba. Ya ƙara shi yana ɗaura kansa a kafaɗarta. Ya shiga sauke ajiyar zuciya da sauri da sauri. Lumshe idanuwanta Nabila ta yi, ba za ta iya misalta me take ji ba. Still bai saki hannun cikin nasa ba, ya ƙure ta da idanuwansa, idanuwanta Ta ƙure shi da su ita ma, amma ba cikin ido saboda ba kasafai take iya kallon sa eyes to eyes ba. Mu shiga ɗakin can, ina so na huta, sai mu koma ɗakin jinya, ya faɗi yana nuna mata wani ɗaki. Nan yake hutawa in ya zo ya gama zagaye ɗakin, ba mai shigarsa sai doctor. To tun da ya zo asibitin ya fara zagaye motsa jiki yake shiga ɗakin ya huta. An cire komai a cikin ɗakin, an canza wasu saboda shi. Don haka doctors tuni sun daina shiga ɗakin, key ɗin ɗakin ma yana hannun shi. Please kar ka min wayo, mu shiga ɗaki ka taɓa min jikina ko? Aizat ya yi murmushi haɗe da sakin hannunta da hannunsa mai lafiya. Ya share ƙwalla kana ya kalle ta ya ce, "Ke da kike girme ni, ta ina zan miki wayo? Bayan kin fi ni wayo nesa ba kusa ba. Ni fa son ki ya mai da ni marar wayo marar dabara. Mu je kawai, zero your mind. Ni ba ɗan iska ba ne aikin san." Nabila ta tsure sa da ido yayin da ta ce, "A kai ɗan iska ne wallahi." Yadda ta yi maganar murya kamar ta 'yan 16 ya sa shi 'yar dariya. Kawai ba tare da ya ce komai ba ya yi gaba zuwa ɗaki. Ya isa ƙofar ɗakin ya juyo ya kalle ta, ya ga bata biyo sa ba. Tana tsaye inda take. Ya ce, "Ki ƙaraso mana please mommy, dan Allah so nake na ɗan kwanta na huta na some second. Na ji sauƙin abin da nake ji a raina a kanki. Kin ji? Dan Allah na gaji, gwiwoyina sun yi." Ya faɗi yana jujjuya sosai ya taɓa gabansa da yake a miƙe samɓal, amma a zahiri ya yi kamar cinyoyinsa ya taɓa. Ya ciro key cikin aljihun wandonsa da ke jikinsa na zallar kayan hutu, riga da wando ne masu laushi a jikinsa mara nauyi. Ya zaro key ɗin ya buɗe ƙofar, sam baya rabuwa da key ɗin aljihunsa. Ko da ya canza kaya to zai cire key ɗin ya sa a wandon da ya sa. Daman ya jima yana tama rana irin wannan da zai samu dama ya dama ludayinsa da ke kan fura. "Ki shigo," Aizat ya faɗi bayan ya gama buɗe ɗakin. Ya juya ya kalli Nabila wadda ko gizau ta ƙi motsa. "Kawai in ka huta ka fito mu tafi. Please ki shigo mana, ina jiran ki kawai, akwai abin da nake so na nuna miki ne. Ni ba iskanci zan da ke ba." Cewar Aizat da ya sa kai ɗakin kafin ta ce komai. Nabila ta tsaya ta yi jim, ita wallahi tsoron shiga take yi ɗakin kar ya je ya mata wayon da ya mata first time da ya fara gigita mata jiki. Sam ba ta so a yi second time yanzu haka da tunaninsa abubuwan da yake mata take kwana take tashi, kuma ba ta mance da ciwon da nonuwanta suka dinga mata ba. "Ki shigo mana please," cewar Aizat da ya sake fitowa bayan ya shiga ɗakin ya ji jim. Bata shigo ba shine ya leƙo. "Dan Allah please Aizat, ba dai iskanci za ka yi da ni ba ko?" Nabila ta jefo masa tambayar, murmushin tambayar ta bashi ya ce, "A'a, Allah ya kyauta. Ai ba kowane lokaci ba ne time ɗin iskanci mommy. Ki shigo kawai ki jira ni, wanka zan yi kawai sai mu koma ɗakin jinyata." Ba tare da Nabila ta ce komai ba ta nufo ɗakin ta shigo ya ba ta hanya, tana shigowa ya maida ƙofar ya kulle. Ta juyo tana ƙarewa ɗakin kallo. Sai ƙamshin room freshener kawai yake yi tashi a ɗakin kawai, komi na buƙata kama da kayan gado, fridge, TV zuwa UBA, AC, etc. Ƙamshi kawai ke ɗakin ke yi. Jin ya datse ɗakin da key ya sa Nabila juyowa ta zuba masa idanuwa, zaro idanuwa ta ganin da ta masa ya firgita ta, tumbur yake haihuwar uwarsa. Tun shigowarsa ya cire kaya, idanuwan da suka sauka akan zundumemiyar burarsa da ke miƙe samɓal kamar tana cikin duri. Sai ƙara miƙewa take yi tana kaciyar nan ta nasa ya yi wani raɗau da shi ya ƙara fitowa zanensa tas da shi. Cikin hanzari ta rufe idanuwanta haɗe da cewa, "Meye haka don Allah? Wai kai me yasa kake ɗan iska ne wai? Kanka me yasa hakan?"